Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina kwance ina tarawar jiki sai na ji muryarsa ta doki kunnuwana. Da sauri na ɗago kaina na dubi bakin ƙofar, sai na gan shi tsaye suna magana shi da Haruna. Rantse idanuna ne tare da sake kuɗin da ne jikina a cikin zanin. Gaba ɗaya ban so Haruna ya gaya masa ba. Na fi so na mutu na huta da wahalar rayuwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Muryarsa na ji ta da ke kunnena, me yake daminki? Shiru na yi masa ban ba shi amsa ba domin sam bana buƙatar taimakonsa. Ko ba kya ji ne? Cikin gadara ya sake yi mini maganar. Shiru na yi masa ba tare da na ba shi amsa ba. Hawaye masu zafi suka fara kwaranyo min daga cikin idanuna. Zamansa na ji a kusa da ni ya sanya hannuwansa yana ƙoƙarin janye zanin da na lulluɓa da shi. Da sauri na fizge zanin tare da sake take zanin da ƙafafuna na sake lulluɓa da shi. Sumayya, na ji ya kira sunana cikin wata irin murya ta daban. Ban amsa ba bare na buɗe idanuna barantana kuma na tanka masa. Hannunsa ya sanya cikin zanin yana lalube na. Tsikar jikina ce ta tashi jin hannunsa a inda bai dace ba. Da sauri na sanya hannuna na bige hannunsa tare da jan tsaki. Shi ma cikin wani irin yanayi ya ɗauke hannun nasa, jikinsa na kyarma ya ce da ni, ba kya so na taimaka miki ne? Na ji jikinki da zafi, ki tashi na duba ki. Uffan ban ce masa ba, ina jinsa yana ta famar yi min magana cikin taushin murya. A zuciyata na ce mayaudari kawai. Magajin sarki gaba ɗaya jikinsa ya saki, dauriya kawai yake yi. Rankwafawa ya yi kamar zai danne ni yana yi min magana tare da ƙoƙarin janye mayafin da na lulluɓe fuskata da shi. To jin abin nasa na nema ya wuce gona da iri ya sa na masa wata wawar bangaza. Can gefe ya koma yana kallo na cike da mamaki. Ido cikin ido na kalle shi na ce masa, ranka ya daɗe. Ka kama girmanka kada a ji kanmu da kai a cikin asibitin nan. Ba na buƙatar taimakonka. Sannan kuma ina so na yi maka gargaɗi na ƙarshe. Kada ka sake taɓa wani ɓangare na jikina. Na faɗa maka ni ba 'yar iska ba ce, kuma ba irin matan da ka saba lalatawa ba ne. Tsaki na ja abin da ban taɓa yi masa ba. Na mayar da zanin na rufe jikina amma ban rufe fuskata ba. Ta gefen idanuna ina kallonsa ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ƙwaƙƙwaran motsi na kirki ya kasa yi. Ga dukkanin alamu ya ji zafin maganar da na watsa masa. Ya kai kimanin minti 10 a haka kafin ya miƙe tsaye. Ina satar kallonsa, gaba ɗaya tausayi ya so ya bani domin kalarsa ta canza ya zuwa kalar tausayi. Ajiyar zuciya na sauke ina jin daɗi da maganganuna suka yi tasiri a gare shi. Addu'a nake Allah ya sa ya sakar min mara ko na huta da fargaba. Gani ne ya nufi ƙofar fita. A zuciyata na ce Umma ta gaida Asha. Rufe idanuna na yi ina ci gaba da nazari akan abin da zai taimake ni. To bayan tafiyarsa da kimanin minti 10 Haruna ya shigo ɗakin. Jin muryarsa ya sa na saurin miƙewa zaune tare da dubansa. Na ce masa, Haruna, me yasa ka faɗa wa Yallaɓai ba ni da lafiya? Haruna ya ce, haba Sumayya, yaushe zan iya zuba idanu ina kallon ki cikin halin rashin lafiya? Ashe ma ba ƙaunar ki nake tsakani da Allah ba kenan. Murmushi na yi ina girgiza kai na ce masa, da ka sani baka faɗa masa ba. Ina ganin paracetamol zai iya sauke min zazzaɓin da yake damuna. Murmushi Haruna ya yi cikin kulawa sannan ya ce da ni, kada ki damu Sumayya. Wallahi ina jin ki a cikin raina kamar me, shi yasa na kasa samun natsuwa a cikin zuciyata tun lokacin da na ganki baki da lafiya. Wannan magunguna ne yallaɓai ɗin ya ce in siyo a gurin sai da magani. Ya ce na kawo miki ki riƙa sha sau 3 a rana. Kallon ledar hannunsa na yi ina mamaki, a cikin zuciyata nake cewa, ai ina zaton ya fita daga cikin sabgata. A zatona yadda ya fita daga ɗakin nan rai a ɓaci, ban yi tunanin wani abu zai sake haɗa ni da shi ba. Ashe da sauran wani abu har yanzu a tsakanina da shi.
Ni kwata-kwata a yanzu bana da buƙatar abin da zai sake haɗa ni alaƙa da shi. Karɓar ledar na yi daga hannunsa na ajiye, na dubi Haruna tare da faɗin, "Haruna, gobe idan mun koma gida mun natsu za mu tattauna magana mai mahimmanci ni da kai." Kallo na Haruna yayi yana murmushi ya ce, "To shikenan gimbiyata, Allah ya sa na ji alkhairi." Murmushi na yi ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Haruna ya ce da ni, "Ki wanke bakinki, bari na kawo miki abinci ki ci." Cikin jin daɗi da irin kulawar da yake nuna min na ce masa, "To shikenan, na gode." Miƙewa na yi na nufi ban ɗaki, shi kuma Haruna ya fice daga ɗakin da sauri. Magajin sarki ya kasa kataɓus, ya kwanta sai juye-juye yake yi a kan gado. Maganganun yarinyar ne suke ta dawo masa a cikin kunnuwansa. "Kada ka sake ka sake taɓa wani ɓangare na jikina, da ranar da ka sake yin kuskuren taɓa ni, to sai na yi maka abin da za ka yi mamaki. Haƙiƙa a wannan rana sai na yi maka abin da baka tsammata ba." Wannan maganar ta fi masa zafi fiye da kowace magana da Sumayya ta gaya masa. Kamar shi wata yarinya ƙazama 'yar bayi ƙasa da sama, take gargaɗinsa don kawai ya nuna yana sha'awar jikinta. Sai kawai magajin sarki ya koma tunanin haɗaɗɗun 'yan mata da suke haukan sansa a ƙasar Amurka, waɗanda shi kansa ma bai san iya adadinsu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi, ‘ya'yan masu mulki da ‘ya'yan masu muƙamai kala daban-daban. A lokacin duk wacce ya buƙaci wani abu nata tana rawar jiki take bashi ya biya buƙatarsa. Amma kuma yau sai gashi wata 'yar bayi wadda take zaune a ƙarƙashin masarautarsa ita ce take kafa masa doka tare da gindaya masa sharuɗa. Har ma tana gargaɗinsa akan wani abu nata. 'Yar bayi fa wadda take zaune a ƙarƙashin masarautarsa. Ita ce ke ja masa tsaki tana yi masa magana cikin gadara tamkar za ta dake shi. Wannan al'amari ya masifar tsaya masa a rai. Abin da ya dame shi sai fara tunanin yadda zai yi cire kulafucin yarinyar daga cikin ransa. Babu shakka zuciyarsa ta cuce shi da har ta kai shi gurin da girmansa zai zube. Idan da ba don sharrin zuciya ba, me zai kai shi gurin wannan mummunar yarinyar? Yarinyar da bata isa ta ga dariyarsa ko murmushinsa ba, amma ita ce yau take yi masa wannan gadara. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kansa, hakika dole ne ya daure ya yaƙi da zuciyarsa, ya maganinta akan abin da take tunzura shi. Hakika daga yau zai nuna wa zuciyarsa shine yake da iko da ita, ba ita take da iko da shi ba. Daga yau ba za ta sake tunzura shi zuwa gurin da girma da kimarsa za su zube ba. Yarima Ali ya ɗauki alkawarin insha Allahu daga yau zai yi ƙoƙarin kau da kansa daga kan yarinyar. Da wannan tunanin Yarima Ali ya sami sassauci a cikin zuciyarsa. Cikin ikon Allah ina shan magungunan na sami ƙarfin jikina, zazzaɓin ya bar jikina. Allah na godewa kafin na godewa Haruna shi da ya yi silar samun lafiyata. To bayan na idar da sallar isha'i fita ne daga ɗakin kai tsaye da hijabin da na yi sallah da shi a jikina. Su Haruna suna zaune suna kallo muka gaisa da su. Hamza da Isa suka yi min ya jiki, a natse na amsa musu cewa da sauƙi. Kai tsaye ɗakin da Yarima Ali yake ciki na nufa, Haruna ya ce da ni, mai martaba da shi da su waziri suna ciki, sai dai ki bari sai sun fito. Ki jira su fito tukunna kafin ki shiga. Da sauri na matsa daga bakin ƙofar ina zara ido tare da tambayar Haruna yaushe suka zo. Haruna ya ce min ba su daɗe da zuwa ba domin ba su wuce minti 20 da zuwa ba. Ina ƙoƙarin magana suka fito daga ɗakin, zubewa na yi a ƙasa kaina a sunkuye ina gaishe da su, suka amsa min tare da ci gaba da tafiya suka nufi hanyar fita daga ɗakin. Gaba ɗayanmu muka haɗa baki wajen faɗin a sauka lafiya. Bayan tafiyar su da kimanin minti 2 sannan na tura ƙofar ɗakin na shiga ciki. To ina shiga ɗakin sai na tarar da shi da Dr. Rabo suna magana a tsakaninsu. Ko da na shiga Dr. Rabo ya fara kallona tare da sakar min wani lallausan murmushi. Ban yi aune ba sai kawai na tsinci kaina da mayar masa da shi. Al'amarin da ya dugunzuma zuciyar Yarima Ali. Yarima ya ɗauke kansa daga kansu ya ma daina kallon inda suke yana jin wani irin mugun zafi a cikin zuciyarsa. Sumayya, ki same ni a ofis za mu yi tattaunawar ƙarshe da ke. Gobe yanzu kuna gida. Cike da farin ciki na ce, kada ka damu dakta, insha Allahu zan shigo.
Murmushi dakta ya sakar min, na sunkuyar da kaina ƙasa ina dariya. Juyawa Dr. Rabe ya kalle shi a natse tare da faɗin, "Babban likita, ni zan koma ofis. Ina yi maka fatan alkhairi a rayuwarka." Ba tare da Yarima Ali ya kalle shi ba ya ce, "Okay." Ya faɗi hakan bai sake cewa komai ba a daidai lokacin da yake ƙoƙarin kwanciya. Dr. Rabo kuwa ya juya ya kama hanyar fita daga ɗakin. Hannunsa ɗauke da fayil na marasa lafiya. Shiru ɗakin ya yi na kimanin minti 2 kafin na kalle shi a nutse na ce masa, "Ranka ya daɗe, ko kana da buƙatar wani abu?" Kai kawai ya girgiza min ya ce da ni, "Bana buƙatar komai, ki je ki huta." A sanyaye na ce masa, "Ka ci abinci kenan?" Shiru ya min ba tare da ya bani amsa ba, yana limshe idanunsa. Ganin haka ne ya sa ni na nufi inda kayan abincin suke da sauri ina dubawa. Babu abin da ya ci. Ganin haka ya sa na tsaya a gefensa na ce, "Ko na zuba maka abinci ne?" A watse ya kalle ni yana sake tamke fuska ya ce da ni, "Bana buƙata na ce miki, ki je kawai. Ki fita ki bani guri, na ce miki bana buƙatar doguwar hira." A jera zuciya na sauke na kama hanyar fita. Ɗauke kansa ya yi daga kanta ya juya baya tare da rintse idanunsa. "Ki zo ofis ɗina, za mu yi maganar ƙarshe da ke." Maganar Dr. Rabo ce take ci gaba da dawo masa a cikin kunnuwansa. Miƙewa zaune Yarima Ali ya yi tare da sanya tafin hannuwansa ya rufe fuskarsa. Wace irin magana ce za su tattauna? Abin da Yarima Ali yake tambayar kansa kenan. Wato maganar tasu sirri ce, ba a buƙatar kowa ya ji. Sirri ne a tsakanina da shi. Wannan maganar ta sake dawo masa. Fulo ya kai wa duka a fili ya ce, "Wannan yarinyar kin cuce ni, kin tsaye min a cikin zuciya. Hakika wannan yarinyar ta tsaya min a cikin raina. Wai ya aka yi ne har na bari haka ta faru? Wai me ya faru ne da ni, me ke damuna ne?" Shi kaɗai Yarima Ali yake wannan sambatun maganar, yana tunani akan abin da yake damunsa akan yarinyar. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi kwamen daga na ɗaya zuwa na biyu har zuwa na uku. Maryam Sale daga garin Tawa, Jamhuriyar Nijar, ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asma'u daga Riyadh, ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen tun daga na huɗu har zuwa ƙarshen lamba a kwamen. Muna yi muku godiya da fatan alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tasharmu mai suna Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Tana nan a kan YouTube. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Sannan muna ƙara tallata muku shafinmu wanda za ku iya samun labarai da littattafan Hausa na karantawa da kuma na saurare a shafinmu na yanar gizo. Ku tuntuɓe mu a kan adireshinmu mai suna www.arewamagicnews.com.ng. Za mu saka muku wannan link a ƙarƙashin bidiyonmu.